Assalamu alaikum masu kallo na a Startalk Naija. A yau bakon namu na musamman ne wanda tattaunawarmu da shi za ta kasance kamar wata jami'a ce musamman ga matasa masu sha'awar inganta rayuwarsu. Bakon namu na yau ba kowa bane face Bello Muhammad, wanda aka fi sani da Bello Kano, mamallakin bankin nan na Bell Bank a Najeriya. Za mu so ka gabatarwa da masu kallo wane ne Bello Muhammad wanda aka fi sani da Bello Kano.
Sunana Muhammad Bello, amma an fi sani na da Bello Kano. Kuma ni a cikin garin Kano aka haife ni a wajen shekaru yanzu 40 da suka wuce. Na yi makaranta a nan jihar Kano, sannan kuma primary na a jihar Kano, secondary na yi a FGC Azare, na yi digiri da masters ɗina duka a nan Bayero University Kano.
Menene abu na farko wanda mutane ba su sani ba game da Bello Kano?
Eh to, akwai abubuwa da dama da mutane da ba su sani ba game da shi Bello Kano. Na farko dai ni wani mutum ne wanda nake da kishin jihata, musamman ta inda ka samo asali. Nakan ga mutane ƙasashe da dama an ci gaba, kuma sai in ji duk wani batu da nake, duk wani mu'amala da kaga ina yi, gani nake yi yaya za a yi wancan garin da muka gani irin su China, su America, ya za a yi a yi shi a jihar Kano.
Kai dai kana nufin kenan ɗan kishin
Yawa, so yawanci shine abin da jama'a da ba su sani ba game da
Ɗan kishin ƙasa kuma ɗan kishin jiha.
Yes, a turance zan iya cewa I'm a nationalist. Wato nationalist shine son kasancewa ƙasar ka kawai ta ci gaba, ba ruwana da addinin ka, ba ruwana da al'adarka, abin da kawai na Si kawai Najeriya ta ci gaba, musamman a yanzu mu da muka fi ci baya na nan arewacin Najeriya, ita kawai nake so a ci gaba.
Masha Allah. Ba ruwanka da yare. Mun zama koma baya a cikin ƙasashe.
To duk sanda muka haɗu da mutum ko a mu'amala, ina ga abin da bai sani ba game da ni shine wannan abin da shi nake kwana da shi nake ta.
Ta yaya ka fara har ka kafa bankin Bell Bank a Najeriya?
Eh to, shi yanayi ne ya samu a can baya. Yawanci mun taso, kowa yanda ya taso, in one way or the other zaka ga a gidanku da kuma danginku kamar da kuka taso babu wani masu arziki. Kin gane?
Haka ne.
Yawanci in dai aka yi bi al'ada ku ko kuma asalin ku, zaka ga ba wasu mutane bane masu ƙarfin jari a rayuwa. So sai ni kuma da na taso nake ta kallon, to menene mutum zai yi? Na farko ina da ƙanƙanin lokaci, sittuna ne au saba'una. Na biyu kuma ina da buƙatar in bar legacy, in dasa wani abu, saboda na karanci ɗabi'un masu kuɗi. Akwai wani wanda shi shine ya fara sacrificing, shi ya fara sadaukar da kansa domin 'yan baya su kuma su zo su amfana daga abubuwan da ya shuka a rayuwa.
Ya inganta
Saboda haka yana ɗaya daga cikin, in ana neman arziki, zan ji an ce an kafa First Bank tun 1904, wajen shekaru 130 kenan da suka wuce, kuma gashi har yau ana cin amfaninsa. Sai in ga to waye ya kafa wancan bankin? Kin gane? Shi yanzu yana ina?
Yana ya
‘Ya'yansa da jikokinsa suna nan suna cin arzikin da shi shine ya kafa. Saboda haka wannan vision ɗin shi yasa na ce to shikenan, tunda ita ma Najeriya tana ba da irin waɗannan damammakin, ni ma bari in shiga wannan tsarin, duk da cewa a al'adance ko kuma a yanda muka taso a arewacin Najeriya ba mu saka ba, mu ma san menene banki ba, kuma ba ma sa hannun jari a banki, ba ma mallakar banki.
Kai ma ya za
Kuma sai na lura a wannan ɓangaren ne aka yi mana wayo. So wayan nan da aka yi mana, sai nake kallon to in na zo ina gaya wa mutane, ya za ka tsaya da ƙafarka, ya za a yi ya kasance ba a yi maka wayo, me za ka riƙe da zai kasance Yawwa, majinginar da shi ake tafiyar da tattalin arziki da shi.
Wani majingina na
Yawanci idan kika lura yadda Najeriya take, kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, za ki lura cewa mu a nan arewacin mu ne hard workers ɗin, we are buying, we are selling, mu ne masu siye da siyarwa.
Ƙasa gaba ɗaya. Kuma siyarwa.
Amma kuma kuɗin su muke ba wa ajiya.
Ba a gurin me yake ba.
Saboda haka in kai mun kai ne ka ba da makullin gidanka wani ya dinga kulan maka da shi, it means ba kai bane mai gidan. Saboda To yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa ni na dage na kuma ganin cewa kuma ya ne dai sai na mallake shi, saboda arewacin Najeriya akwai damammaki da yawa.
To me zai hana kai ka kula da gidan? Janyo ka buɗe
Yawanci in sun tashi ba da kuɗin aron kuɗi ko kuma financial service ake buƙata, sai ka ga suna ware masu kuɗi kawai suke bawa. Babu wani banki da aka yi don talaka. Ko bai gane ba?
Kawai na masu kuɗi ne.
Yawa, to kuma yana ɗaya daga cikin naga cewa to ai a cikin talakawa na taso, kuma suna da buƙatar irin waɗannan ƙananan ƙananan tallafin da za su fara iya kasuwancinsu. Saboda haka yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka ga cewa ba za fa mu iya yin wani tasiri a al'ummance ba.
Dalili.
Da farko sai ba wai sai kana da kuɗi ba, a'a, sai kana da injin buga kuɗi.
Har sai an ƙirƙira.
So injin buga kuɗi kuma shine banki.
Ta ya za a same shi?
Kuma ganewa? Saboda haka to shine ya sa ƙalilan daga cikin dalilan da ya sa muka ga mun shiga harkar technology sosai da kuma ita kanta harkar bankin sosai.
Ƙirƙiri wannan. A cikin hanyar ka ta tafiya, wane ne wanda ya baka gudunmawa a ciki?
Gudunmuwa kaman?
Kamar ta ya taimake ka da shawarwari da kuɗi da kuma karatu.
Eh to, yawanci a yanda na taso na samu ƙalubale ne babba. Idan kana da vision, kana da hange, kana da hango kamar shekaru 50 da za su wuce, sai ya kasance a cikin sa'anninka kana kawo musu irin waɗannan tunanin.
Kuma kai kaɗai ne mai wannan.
Yawa, to so saboda haka za su zama su they are against you. Idan kuma ka je wajen babba kana neman ya maka jagoranci, zai ga cewa you are too ambitious, wato kana da wani buri da kake so ka cimma wanda shi kansa da ka je wajensa a shekarunsa ba shi da irin wannan burin.
Ba shi da
To idan yanzu zan iya miki demonstration, haka na fara wa kaina. Kin gane? Wato kan ni ne nake tura kaina haka in one way or the other. So yawanci ni kaman bulldozer ne. Kin san bulldozer, mota? Ita mota ita take buɗe hanyar da sauran ƙanana ƙananan motoci za su biyo. Saboda haka ita ake ɗauka a kai tsakiyar daji, duk inda ta biya zama hanya, ita ba ta ganin gabanta.
Kawai tafiya.
So in that case, but amma yanzu gaskiya recently da muka fara succeeding a businesses mu, muna haɗuwa kuma da manyan mutane wanda muka ɗauka a matsayin role models mu, kuma wanda suke ba mu shawarwari, wanda suna daga cikin yanzu wanda muke kwaikwayon waɗannan al'amuran tare.
Suwa kenan?
Akwai number one, akwai Alhaji Sufaye. He has played a very good and vital role wajen bani shawarwari. Akwai wani ana kiran shi Alhaji Nasiru. Alhaji Nasiru Basakkwace ne amma mazaunin Abuja. Yana ɗaya daga cikin wanda ya believing in me, in my own dream.
Wanda ya
Wanda kuma ya yarda da duk wata batu da na zo masa ba zai ce min a'a ba.
Ya san ci
Yawa, sannan akwai suna nan da yawa gaskiya, a yanzu sunayensu ba za su iya faɗo min ba because I'm not ready, but amma suna daga cikin waɗanda suka taimake ni of recent, of course.
taimake ka, suka baka ƙwarin
Of course, yes. Sai kuma su waɗanda suka fi bani gudunmuwa shine team ɗina. Team ɗina wanda su ne suka yi imani da ni. Akwai wani sunan shi Tayo Akintoye, akwai ƙanina Jamaluddin Muhammad, sannan akwai kuma amini na sunan shi Ibrahim. Suna ɗaya daga cikin wanda suka bani gudunmuwa sosai Da ƙwarin gwiwa, wanda ko na gwada na yi failing, in dai na ce kaza ne kawai za su ce kawai abin da ka zo da shi ɗin nan gaskiya ne, kawai a ci gaba da yin sa.
da ƙwarin gwiwa. Za su Menene yake bambanta tunaninka da na sauran mutane, wanda har idan ka faɗi abu, waɗanda kake tare da su za su ce wannan abin da ka faɗa gaskiya ne?
Eh to, idan tamu ta zo ɗaya, misali dama akwai yanda ake faɗa cewa Allah ne yake magana da kai kuma sai ya maka wahayi, sai ya sa maka wani tunani a cikin zuciyarka.
Ya kinsa ma wani.
In ya kinsa maka wannan tunanin, kakan sha bamban da sauran jama'a. So that is abin da Turawa suke cewa "is my dream". So in ka je ka gaya wa mutane, kala-kala ne. Akwai average mind, kin gane ai?
Eh.
Sannan akwai mediocre, hawan hawa uku ne. Saboda haka akwai great minds, akwai average minds, sannan akwai kuma wanda suke below average. Saboda haka idan ka kasance ka tsinci kanka a cikin 'yan teburin mai shayi, duk maganar da ka zo da shi ƙarya ce.
Ƙarya ce. To fa.
Duk maganar da ka zo da shi abu ne ba zai yi ba, saboda su kwakwalwarsu They talk about people.
Kullum a rufe take.
Ko da ka zauna a wajen su kuna magana, ba za ku dinga tattauna idea ba. Abinda kawai za ku dinga tattaunawa da su, sai dai kaji ana ce ai Alhaji wane motocinsa guda 1000, Ronaldo zai zo ya buga Pillars bal. Ka gane?
Eh.
So waɗannan su ake kira
Ba sa tunanin kuma ya za a yi a juya biyar ta zama 10.
So waɗannan su ake kira
Low.
Yawa, su ne below average.
Eh, a cikin mutane.
So average mind su kuma they always talk about event. Za mu je bikin wane, za mu je wane, za mu je. Kin gane abin da nake nufi? But still in ka zauna da su, Yawwa, su ne yan paparazzi.
Chilling kenan.
You understand? But amma great minds, duk sanda suka zauna, idea kawai ake tattaunawa.
Me zai
Idea kawai ake tattaunawa. So anytime na zamu na fita waje ko na haɗu da mutane, abinda nake ta so in fara sani a tattare da kai shine kai wani irin mutum ne kai.
Wani mataki?
Saboda a da kurakuran da na yi a baya, na zata kowa daidai yake da irin tunaninka. So na zata irin idan ka zo na ce masa, kai, kaga a kanan nan yanzu jirgin Qatar baya sauka, Ethiopia ne kawai da Egypt suke sauka, ya za mu kawo Lufthansa, ya za mu kawo sauran jiragen nan su zo Kano? In ka gaya wa cheap mind, shi ya san ma ya ake yin, kin gane?
Bai ma san na Ethiopia yana
Me yasa jirage suke sauka a Lagos da Abuja amma ba sa wannan tururuwa a jihar Kano?
Ba sa sauka
Ba wanda zai tambayi wannan. Dole sai ya kasance a garin kuna da five star hotel da ba a ɗauke mata wuta. Kin gane ai?
Eh.
So in za ka yi five star hotel a yanzu, biliyan 5 ba za ta maka wannan ba.
Wannan.
Do you understand?
Yes.
Kuma yana buƙatar maintenance. So saboda haka idan ka je yanzu nan na shigo na zauna akan wani wanda shi na ka fara tattauna wannan idea da shi, sai gane kaman wannan kana cikin hayyacinka kuwa? Da farko ma zai fara ce maka yin hotel ma haramun ne. You understand? To yawanci shine yawanci a mun haɗu da mutane na kan iya sanin ma a ina za ka yi magana da wa za ka yi.
Wane mataki Menene babban kuskuren da matasa suke yi yayin da suke neman kuɗi a yanzu?
Eh to, kuskuren da matasa zan iya cewa suke yi a yanzu idan sun tashi neman kuɗi shine sukan manta daga ina suke, kuma a ina suke yanzu, kuma ina ne za su je.
To fa.
So yawancin mu da yawa muna neman kuɗi ne blindly. Ido rufe kawai kuɗin ake bi ba tare da ana duba menene zai je ya zo ba.
Zai je ya dawo.
Shi kuɗi ana yin primary na kuɗi, neman kuɗi, ana yin secondary na neman kuɗi, ana yin university na neman kuɗi.
Mataki uku ke.
So mataki mataki ne, ya fi guda uku. Kin gane ai?
An dai takaita su ne a hakan.
Yawwa. So bari in baki misali. Da farko dai a yanzu kawai, maybe da duk wanda yake saurara ta, kawai ka duba kai waye kakanka. In aka zo magana kuɗi, me ya taɓa yi da ya ajiye kuɗi? Mutane yanzu akwai wanda zai samu kuɗi yau yau, amma bayan shekara 10 in kun zo wannan kuɗin sun ƙare, ba sa nan.
Saboda rashin mai.
So amma mu kun ga a nan wajen muna da wani belief ne a nan arewacin Najeriya, ita kanta a maganar kuɗi an sha kanmu. Shan kanmu da aka yi shine yawancin mutane ba su san akwai inflation ba. Bari in baki misali. Inflation shine karyewar darajar ita kanta kuɗin da kake nema.
Ok, ya karye daga
Ya karye. Idan kafin a zaɓi shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2023, naira ka tana da daraja, bari in baki misali, duk ₦1,000 daga ranar da aka rantsar da Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ₦1,000 ta zama ₦250.
Saboda me?
Darajarta ta karye, an yi inflation. Shine karatun da talaka baya ganewa, bai san da shi ba, kuma ba a koya masa wannan karatu a makaranta.
Shugaban da ya hau kan mulki shi yake karya darajar kuɗin ko kuma duniya ce take karya?
Ainihin kuɗin zaka fuskanta, menene shi kuɗin, ya ake haifar kuɗin, ya ake saman shi, ya ake tanadin shi, kuma ya ake preserving ɗin shi, wato ya ake adana shi domin ya ci gaba da maintaining value ɗin shi. Kamar ke yanzu za ki ɗan sa hoda, ki sa jambaki domin ki ci gaba da maintaining kanki, ko ba haka ba? In kika tsaya a haka haka kina zaune, lokaci over time darajar zai dinga raguwa, zai dinga raguwa. Haka shi ma kuɗi yake. Saboda haka idan yanzu nan
Ba a maintaining ɗin shi, zai yi ƙasa.
Good. So kuskure na farko da kake yi shine daga lokacin da Allah ya zo yana baka kuɗi, kaga kuɗin suna shigowa,
To sai idon ka ya rufe kawai.
Idan ka da yake rufewa, kai a tunaninka kawai wannan kuɗin za su ci gaba da zuwa.
Ba za su ƙare ba kuma ba za su dakata ba.
Yawwa, baka san kai kanka kawai a wannan lokacin kake Samun wannan kuɗin ba.
Samun kuɗi. Da zarar ƙarfinka ya yi ƙasa ko neman ka ya yi, kuɗin za su yi ƙasa.
Ai ko ƙarfinka bai ba, in dai baka canja lifestyle ba. Canja life, bari mu ɗauki mutum ɗaya wanda ya samu nasara a rayuwa a arewacin Najeriya, misali Dangote. Aka baki tarihin sada, kasuwanci yake yi na siye da siyarwa. Yana ciniki ko baya ciniki?
Yana yi.
Yana cin riba ko baya cin riba?
Yana ci.
Amma ya ci gaba da zama a wannan wajen?
A'a. Ya yi gaba.
Bai ci gaba. Ya yi gaba. Yawancin kuskure na farko da kake yi, sai ka ce dan yau kana samun abu kaza, to za ka ci gaba da zama a yanda kake. Misali, yanzu da ya fara siye da siyarwa, me yake siyarwa a wancan lokaci? Supply yake yi. Me ake da buƙata? Siga da gishiri da fulawa, wato cimaka yake kawowa. Saboda haka da yake kawowa, ai bai daina yin siye da siyarwan ba, sai ya samu enough liquidity. Bai ƙara mata ba.
Bai ƙara.
Gane abin da nake nufi? Bai zo ya fara siyan manya-manyan mota ba, yana so a ce wai duk unguwan nan a ce shi ya fi kowa kuɗi. Bai yi wannan ba.
Eh, sai ya ci gaba da
Sai ya ce ok, sai ya mai da hankalinsa akan mai kasuwancin nan nasa, sai ya canja style. To yaya zan yi daga consumer kuma in zama producer? Shi rayuwa yana karɓa ne daga hannun masu karɓa, yana bayarwa ne daga hannun masu bayarwa. Haka wannan karatun take. Saboda haka it is about value. Shi kuɗin nan da kake kallo, ai it's a medium of exchange. Wahala kai, motsi kai, aka ɗauki kuɗin nan aka baka. Da aka baka takarda, aka baka receipt, aka baka. To ya za a yi ka ajiye wannan kuɗin ya zama kadara? Ko kuma shi wannan kuɗin dama daga lokacin da aka ƙirƙiri kuɗi, ba a yi kuɗi don fasa zauna ba, an yi su ne yadda ka san fetur a mota.
Su dinga ci.
Ya gane ne gidi? So kaga Dangote da ya gama daga supply, sai ya ce to ai na iya supply yanzu. Kin ga yayi primary din neman kuɗi.
Bari ya ƙara gaba.
Sai ya ce kuma zai koma producing. Kin gane ai? Sai ya zamanto yana da kamfanin siga. Da siyo sigan yake yi, ake sassa su abubuwa ake kaiwa mutane. Sai ce to yanzu ya zan yi in sigan? Ya tafi Brazil, ya ga akwai bishiyar rake. Saboda haka ya ce to a Najeriya shi kuma ba zai bari ya yi injinan da za a kawo raken da zai matsa raken, ya girka shi, ya fito masa da siga. Saboda haka kin ga ya tashi daga being primary, ya yi graduating, ya tafi secondary. Wannan karatun ba a koya mana shi a makaranta, duk ilimin ka. Kin gani? Saboda haka da ya zo daga nan, sai ya ci gaba, ya gano akwai transport, ko ba ki gane ba? Haka ya dinga ɗorawa. Yanzu kuma ya tafi ina? Yanzu in ana maganan successful industrialist a duniya, za a saka Dangote a ciki.
Za a saka.
To bari in gaya maka kuskuren da aka yi a yanzu. ‘Ya'yansa su suke gadan abin da ya bari tun yana raye, saboda su suke managing ɗin sauran kamfanonuwa.
Ya ɗora su akan wani
To shi kuma an shiga wani graduate, an tafi wani class ɗin kenan. Kamar yadda kake primary, secondary, university, in ka gama university ɗin, a lokacin fa ka fara, a lokacin da ka yi masters, akwai lokacin da ka yi PhD, akwai lokacin da a ce maka emeritus, ko a ce maka doctor, ko a ce maka professor, but kolkolin shine emeritus. To yanzu Dangote yana cikin emeritus ne na masu kuɗi.
To ‘'ya'yansa kuma suna biyo bayan shi.
Of course, saboda me za su koyi shine ainihin ladabi da biyayyen da aka ce ku bi iyayenku. Ko ba gane ba? Shine abinda iyayen naka suka ɗora ka a kai.
In kai biyayya, Sai ka yi A hankali sai ka kai mataki.
Sai ka bi su. Saboda haka ke ni a yanzu ba zan taɓa iya competing in yau na fara neman kuɗi in ce zan yi competing da ɗan Dangote ba. Saboda a rayuwa ma an fika, an yi nesa. Saboda haka ni yanzu ina so a samo wani Dangote daga gidana. You understand? Saboda haka sai ni ma na yi wannan sacrifice ɗin.
Sai ka yi wannan.
Sannan za a iya zuwa inda ya kamata a ce.
Sai ka kai wannan mataki.
Good. So it's not about gwagwarmaya. Duk abin da kake yi yana baka value. Value ɗin kuma ya za ka yi storing ɗin value ɗin? Wato, me ake kiran value da Hausa? Kima, daraja. Yanzu nan idan kika mun kwadago yau, ki kai ka zama lebura yau, ka zo ka zuba mun kankara a gidana yau. Da yamma sai na biya ka 5,000. Ai kimantar aikin da aka yi na baka ₦5,000. To 5,000 ɗin nan da aka baka yau da ka je ka yi leburanci, bai kamata ka kawo gidanka ka je ka yi cefane ba.
To me za a yi da ita?
Ya me za ka yi da ita? Shi kenan a haka za ka ƙare? Ai lafiyar ka kai amfani da ita aka baka 5,000.
Ko?
Haka ne.
Saboda haka sai ka san me ya kamata a yi. Nawa ake sai da buhun siminti? ₦8,000.
10,000 yanzu.
To, 10,000 misali. Kin ga na yi aikin rana ɗaya, an bani 5,000. Abincin da ya kamata in je in ci na ₦150 ne garau garau ya ishe ni.
To ita kuma
Gobe sai in wace kai aure.
A'a.
Kin gane? Gobe sai in dawo in ƙara yi.
Sai a ƙara maka.
Sai za a ƙara bani wata 5,000 ɗin. Kaga ina amfani da lafiyata. Ko na ƙara cin abincin 150 ko 200, ka ajiye wannan kuɗin.
Wa'ancan kuɗaɗen a gefe.
Aƙalla ba a kasara ba, duk inda na kwana 10 ina yi, ina da ₦50,000. 50,000 kuɗin menene? Kuɗin buhun siminti biyar ne. Tsakani ga Allah yanzu shikenan sai in je in siyo wanda nake aiki na, "Alaji, na siyo siminti ₦9,800, ɗora min 200 na."
Ka siya ka bani.
Ci riba. Kin ga gane mini gani? Sai kin ga ranar 50,000 ɗin nan ya siyo min buhu biyar. In alaji ya ƙara min ₦200 akan buhu na siminti, nawa zan samu? ₦2,000 zan samu akan wancan ₦50,000 ɗin ta.
Ya zama 50.
Sai in je in ba matata kuɗin cefanen wannan.
To ragowar ranakun kuma me?
2,000n. Ai haka zaka ci gaba da yi. Abin da ya baka 5,000 yau, ka ci gaba da yin sa, zai baka 10,000 gobe. Haka zaka ci gaba da yin sa. Amma the moment ka ɗauki wannan kuɗin
Ka je kuka cinye.
kuka ji cinye, shikenan. Opportunity ɗin gobe ba naka ba ne. Abin da kuskuren da ake ƙara yi kenan a wajen neman kuɗi. Gobe dan yau kayi, gobe akwai wani ɗan unguwarku shi ma ya taso, gobe zai cika shekara 18. Saboda haka gobe shi ma zai shigo market ɗin leburancin. Saboda haka maimakon a ɗauke ka aiki, Sai a ɗauke shi, saboda ya fi ka ƙarfi, ya fi ka lafiya.
Sai a ɗauke shi.
Kai an yi amfani da lafiyar ka tun jiya, kuma ka cinye Kuɗin tun a jiya.
kuɗin.
To yawancin kurakuran da matasan mu suke yi kenan. So batu na biyu da nake so in gaya miki a cikin al'amarin neman kuɗi, kuskuren da ake yi shine na magabata. Yawanci ba sa da lokaci, su ma ba su fahimci yadda kuɗin yake ba. Shi yasa zaka ga ɗan talaka sai a haifi talaka. Kin gane ai? Saboda shi kansa bai fahimci ya kuɗin yake ba. Mai kuɗi kuma sai ka ga ya haifi mai kuɗi.
Tunda ya fahimci.
Saboda akwai shi ya riga ya fahimci yadda neman kuɗin yake. Bari in gaya miki wani abu. Babban kuskure da yawancin muke yi da kuma iyayenmu suke yi shine, daga lokacin da ɗanka ya kai shekara 10, to ya kamata ko kaza ce ka siyo a gidanka ka bashi, ka nuna masa mahimmancin me za a canza a gurza ya bada kuɗi.
In ka ce
Saboda haka tun a lokacin ya shiga firamare na neman kuɗi ko ya shiga naziri na neman kuɗi. Za ku ga wani bai taɓa yin makaranta ba, yana zaune a kasuwar Sabon Gari. Bai ɗauki bokon nan da muhimmanci ba, yana zaune kullum yana zuwa, ɗansa yana shekara 10. In an taso daga Islamiyya ko an taso daga makaranta, za a ce ya zo kasuwa. In ya zo kasuwan nan fa zama zai yi yana studying me ake yi. Saboda ita, kamar yadda nake son faɗa shine, ita rayuwa ga baki ɗaya is practical. Practical shine dole ne sai an yi abin a zahirance sannan za ka iya ganewa, sannan za ka san ina aka je.
sannan za a
Za ka ga ɗan mai kuɗi ko ɗan wanda yake kasuwa, gobe jibi gata yana zuwa kasuwan, kafin babansa ya rasu sai ka ga shi ma ya zama ɗan kasuwa, yana da shaguna kuma yana siye da sayarwa.
Zai
Saboda haka sai ki ji idan babansa a iya lifetime ɗinsa abin da yake iya juyawa ƙirin ₦50 miliyan ne jarin nasa da ƙannansa guda 30 a gida. Shi lokacin da ya girma ya yi taking over kasuwancin baban nasa, za ka ga miliyan 500 ake juya ko kuma naira biliyan 5. So shi ne abin da mu a kuskurance, a ma'amalance muka fahimci yadda ake neman kuɗi. Shi ne abin da ba ma koya wa 'ya'yanmu. Kawai an saki yaran sakaka.
Daga
Ya je ya fara yin kasuwa, yana yi ya fara samun kuɗi. Yanzu nan babarsa za ta ɗora mashi nauyin ƙannansa, ko ba haka ba?
Haka.
Yanzu nan shi zai je ya fara neman mata, ta ɓata masa rai, ya ƙara nemo wata, a rabu, ko ba ki gane ba?
Haka ne.
Yanzu nan zai ɗora wa kansa nauyi, ya ce Na ga baban ya abokina wanda muka yi makaranta ya sai mota G-Wagon, saboda haka yanzu zai je ya tattara duk kuɗin ya je ya siyo G-Wagon, ko ba gane ba?
nauye.
Yawanci so ire-iren kurakuran kenan.
Eh, wannan
Amma asalin neman kuɗi, ana neman kuɗi ne idan ka nema na wani lokaci sai kuma kuɗin ka ya fara nema maka kuɗi.
Okay, shine Kuɗin ne zai nema maka kuɗi.
Ba kai za ka dinga nema kanka. Misali, yanzu ni ba zan sai waya da kuɗi na ba.
Ba zan sai mota da kuɗina ba. Saboda haka in dai ba wani abin da na sa injin buga kuɗi shi bane ya ciwo riba ya bani, to shine zan iya siyan mota. Ka gane me nake nufi?
Na
Ba wanda zan burge ni, na san rayuwata, I'm in charge of my own rayuwa. So haka abin yake. Kuma abu na gaba da zan gaya maka akai shine, duk sanda aka zo maganar cewa ina yi ne don wane,
To an
to ka sauka daga kai kan falakin da Allah ya ɗora ka. Despite the fact cewa shekarunmu ɗaya, akwai wanda bai ma fahimci ina za a je ba. Saboda haka idan ka ce yanda yake gudanar da rayuwa za ka yi, to gaskiya akwai matsala.
Haka za ka yi, za a samu matsala. Mun taɓa ji Buzu ɗan Fillo mai kamfanin Algaita ya ce ka taɓa bashi wata shawara da tafi kuɗi. Wace shawara za ka ba wa mutane makamanciyar tasa?
A farkon wannan tattaunawa da muka yi da ke, na gaya miki cewa ni mutum ne mai kishi mai kuma son arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya.
Kishin ƙasa.
Saboda haka abin da yawancinmu muka rasa shine mentor, waye zai shige mana gaba. Mentor ana nufin wanda zai shige maka gaba in ya ga kana kurakurai ya ce gashi, canja.
Wanda ma jagora, ya gyara maka.
Yawanci ban sami irin wannan ba, saboda yawancin mutanen da na dinga kaiwa burina da nake so in zama a rayuwa, ko dai burin ya fi ƙarfin kansu ba za su iya ba, ko kuma daga ƙarshe sai a taɗe ni. Saboda haka sai na gano cewa ai abin da na rasa kenan. To tunda na rasa shi, kuma na san mafi akasarin jama'a suna da buƙatar wannan mentorship ɗin. To saboda haka na ga ba shi kaɗai ba, nakan ga mutane da dama da yawa idan suna abubuwansu, sai in je in ɗan dangwala musu ɗan visionary idea da zan ce, okay, bai kamata ka dinga tunani a wannan ƙaramin haka ba, ya kamata ka yi tunani haka.
Ok, ka ba shi shawara akan bai kamata ya tunani haka ba, ya faɗaɗa tunaninsa.
Yawa, a faɗaɗa tunanin, kada mu dinga tsuke tunaninmu. Yawanci mutane an ban mu ne cewa komai a zo a tallafa maka, a baka taimako, sannan no, ba ruwan wani da kai a rayuwa.
sannan za ka Kawai ka taimaki kanka. Allah ya taimake.
Yawa, sai ka tsaya da ƙafafunka tukunna, sannan za ka iya tallafa wa wasu. Saboda haka ni abin da na hanga na hango shine shawarar da zan ba wa duk wani ɗan arewacin Najeriya a nan shine, amma kafin nan ka fara sanin kai wane ne tukunna.
Wane ne kai? Ɗan Najeriya.
A ina kake? A Najeriya kake, a Afirka kake, kuma a Najeriya kake. Da farko dai kasancewa ka ɗan Najeriya, akwai abu guda biyu. Akwai positive one, akwai negative one. Positive one ɗin shine akwai abundant opportunity, wato akwai dama sabuwa. Najeriya kamar yau aka haife ta. Saboda haka akwai damammakin yin abubuwa da yawa, saboda Najeriya nan za ta zo ta yi arziki sosai da sosai.
Yawa.
Saboda haka idan kai baka ga wannan arzikin ba, to 'yan China suna nan sun shigo Kano, suna nan sun shigo arewacin Najeriya, suna ƙoƙarin su cinye damar da kai ya kamata a ce ka samu.
Baka samu Samu.
To ba laifinka ba ne, ba laifinka ba ne. Mun samu wasu magabata ne kamar shekaru 50 zuwa 80 da suka wuce, masu daƙiƙai, wanda ba su iya hango wannan lokacin. Saboda haka ba su ba mu foundation wanda za mu iya gogayya da 'yan uwanmu, 'yan shekarunmu da suke wata nahiyar a duniya ba.
wanda za a gina.
Sun fi gane wa kansu, daga su sai iyalansu, sai haka sai suka manta da ƙasar.
Sai suka kulle abin ya zama iya su.
Ya zama iya su. To su kansu sun yi kuskuren cewa ba haka Allah yake al'amarinsa ba. Sun ƙare, yanzu suna ina? 'Ya'yan nasu ma sun ƙare, yanzu suna ina?
Sai jikokinsu.
Ko jikokin nasu ba sa morar abin da ya kamata a ce an yi.
Babu
Saboda haka 'yan baya kuma da suka taso sai suke kwaikwayon abin da su magabatan suka yi, handama da babakere. Ko ba haka ba? Mutum ɗaya, maimakon a zo a yi buɗe industrial park, wato ƙanana ƙananan masana'antu da ke da ni za mu je muke gurzawa, mutum ɗaya ya kwashe kuɗin garin, ya mamaye filin garin da shi ba zai iya ginawa ba.
Haka ne. Gaba ɗaya. Kuma ya
Hekta 100 ya ce nasa ne, ya saka, saboda kawai ya yi gwamnan jihar garin, kuma ya kwashe kuɗin.
To fa.
Saboda haka kasancewa ka a Najeriya, da farko you are disadvantage, wato ka fara ne daga below zero, daga negative 30.
Za ka koma, za ka yi sama.
Negative 30 yana nufin tun a yanzu ka taso ne a bashi. Da farko duk wani ilimi da ake koyarwa a duk makarantun Najeriya, ni na faɗa, wala ba ilimi ba ne.
To me?
Yawwa, kawai ana koya maka dai yanda zaka iya rubuta rasiti ne kai mu'amala, amma ba wanda ya koya ma ilimi na kirkire-kirkire. Mic ɗin nan da kike amfani da shi, sosan nan da yake kan mic, baki san yadda aka yi aka yi shi ba. Ɗan kunnen da yake kunnen ki, baki san ya aka yi aka yi shi ba. Saboda haka bamu da ilimi. Duk makarantar da ka je ka ce an je an koya maka, an koya maka ne kawai domin ka zama mutum mai biyayya wa gwamnati.
Ba wai don ka
Ai ta haka kawai aka yi. Saboda haka wannan karatun ba a fitar da shi, kuma ba a gaya wa talaka shi, saboda shi kansa ba shi da memory card ɗin da zai iya processing. Saboda haka kin ga mun samu azzalumai na gaba, wani magabata. A yau ko kuɗinka da zaka wahala ka je kai gini yau a baka ₦2,000, ba za ka iya ciyar da iyalinka da shi ba. Saboda me? Mai sai da lamurje a garinku yau a ƙofar nan kafin na shigo, mai sai da lamurje jarinta gabaki ɗaya nawa ne? 15 ne. Ta yi siyayyar gabaki ɗaya ta gama, bai fi ta yi 3,000 ba. 3,000n da shi za ta yi makaranta, da shi za ta ciyar da kanta, ba za ta iya ba. Amma kuma ɗan Amerika a yau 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 ɗin nan da yake sai da lamurje irin nata, in dai ya je ya cinikin $300 a yau, $300 nawa take a naira? ₦450,000.
$100.
Saboda haka kin ga automatically ɗan America a yau, daga haihuwarsa a yau, ya fi ka ƙarfin tattalin arziki sau 1,500.
To kuɗinmu ne ba shi da daraja?
Shugabanni ne kawai ba su da focus. Saboda haka sun kwammace su daɗaɗa wa Turawa, Mu kuma su bakanta mana, saboda ba mu da ilimi, ba za mu iya challenging ɗinsa ba.
mu kuma su bakanta.
Za a turo ɗan sanda ya kama ka, za a turo kotu. You understand? Saboda haka za a ci gaba da tsare da kuma tsorata ka da kuma kawo insecurity.
An riga an dasa mana tsoro a cikin ran.
Yawwa, a'a, matsoratan suna nan, amma dai su ne majority.
Eh, amma dai jaruman ba su da yawa.
Yawwa, to in ka gano sirrin rayuwar Najeriya, akwai dama da yawa a Najeriya. Damar ta haɗa da duk wani abu da ka gani. Akwai mutum miliyan 250 a Najeriya, kuma matanmu su suka fi kowa haihuwa. Saboda haka daga nan zuwa 2050, wannan mutum miliyan 250 ɗin, in dai ba an kawo mana yaƙe-yaƙe da waye da waye ba, za a ninka, za mu zama mutum miliyan 500 daga nan zuwa shekaru 30 masu zuwa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To saboda haka su suna da wannan hangen nesan magabatan
Abin da zai faru shekara 50 za su iya hangowa.
Yawa. To wani yanzu da muna wannan magana bai san fa 2025 ɗin nan saura kwana 25 ya ƙare ba. Highly intellectual people, they plan. Suna ƙoƙari ne su tsara rayuwarsu yadda ya kamata. Saboda haka shawarar da zan baka shine ka fara ganewa kai ɗan Najeriya ne. Ka san matsalolin Najeriya. In baka san matsalar ba, to ba za ka iya warwarewa ba. Kuma don't complain. Complain ba zai taɓa warware maka matsalar da kake ciki ba. Amma akwai opportunity. In dai har ɗan China zai baro 6,000 kilometers away from you ya zo Kano ya yi kuɗi, to gaskiya kai ma za ka yi kuɗin nan. Yawa, saboda haka kuma zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalin gwamnatoci cewa mu ɗin da kuke rainawa, mu ma we have offer da za mu iya ba ci gaban jihar nan. Ku daina ba wa 'yan China damammakin da kuke ba su, kuna fifita su ko dan suna da jar fata ne. Ya kamata waɗannan yara matasa ire-irenki su ne ƙasar su ce wannan, su ya kamata a ba wa dama. Bai kamata ku kange damar wa ku iyaku ba, kuma ku ce da 'yan China za ku yi mu'amala, sai kuma 'yan America, shikenan mu kun manta da mu. Shi yasa mu talakawa sai 'yan kaga yara da suna kwacen waya, suna yin dabanci. Duk wannan as a result of rashin iya shugabancin ku ne da iya rashin jagorancin ku. Amma shawarar da zan bayar, ku yi ƙoƙari ku dawo ku buɗe wannan damar domin 'ya'yan talakawa su ma su iya kawo gudunmuwa wajen ci gaban ƙasarsu.
Misali, idan mutum yana da ₦100,000, wace sana'a kake ganin zai iya farawa da wannan 100,000n a nan gida Najeriya ko a ƙasashen waje?
To shi ₦100,000 kuɗi ne masu matuƙar yawa a Najeriya, duk da cewa ba su da value. To amma nan is an open media, wato abu ne da yake a buɗe. Wani kana ce mai je ka fara yin abu kaza, sai ya je ya fara. Ba kuma haka ilimin kasuwanci yake ba. Sirri ɗaya da zan baka a cin kasuwanci shine, in kana so ka ci nasara a inda kake, za ka yi ƙoƙari ne ka duba mecece matsalar da take damun Waɗannan mutanen.
Wani abu ne ya fi damun
Yawa, so a maƙotanku ne, a gidanku ne, A unguwarku ne, me suke da buƙata na yau da kullum Wanda ba su da shi.
A unguwar. wanda ba su da shi.
To kai sai ka kawo. To kana kasuwanci, ka shiga kasuwanci. Akwai dokoki guda uku da za ka fara yi da shi. In kana da ₦100,000 ka fara sanin cewa sai ka cika waɗannan ƙa'idojin. Kowane irin kasuwanci ne za ka fara. Na ɗaya shine abin da kake so ka fito da shi shine ana da buƙatarsa, jama'a suna da wannan matsalar.
Sai ka tabbatar.
Sai ka tabbatar. Ko ba haka ba? Yanzu misali, a matsayin mace da ta tsinci kanta a shekara 18, a lokacin suke amfani da wani pad. Ba ko ina zaka je ka samu ba. Sannan mata suna da kunya, ba kowace bace za ta zo ta gaya maka tana da buƙata. Saboda haka idan na tsinci kaina a matsayin ina da ƙawaye guda 20 da duk suke wannan shekarun, na san dukansu suna da problem na wannan buƙatar pad ɗin. Sannan ba kowace bace take da kuɗin da za ta iya ɗaukar ₦1,200 guda 10 a ciki ko ta ce za ta iya sayan shi ta ajiye. Saboda haka zan siyo shi fakiti in kawo, na san su, ina da su a group, a unguwarmu suke misali. Saboda haka zan ce da ₦120 zan kawo miki guda ɗaya dai na amfanin yau zan kawo miki. Kin gane? Kai ga ai kana warware musu particular problem ne.
Eh, an sauƙaƙa kamar a ce dubu ɗaya.
So Saboda haka duk wanda zai kawo sauƙi cikin al'umma, shi yasa yau Dangote ya fi kowa kuɗi a Najeriya. Saboda me? Matsalar man fetur ta shekara 52 zuwa 60 gwamnati ta kasa warware ta, amma ya tara arada da kai ya kashe kuɗinsa dala biliyan 20 aka kawo refinery a Najeriya.
Ana fama ya kashe ya magance.
Saboda haka yanzu gashi mai ya amfana. Saboda haka yanzu nan da nan, bari ka gani, nan da shekara 10 sai ya fi kowa kuɗi a Afirka, a duniya. Saboda Najeriya is one abinda Saudiya take tunƙaho da shi, Saudi Aramco, shine wannan refinery din.
Kuma to muna da
Kuma yanzu yayi. Saboda haka auna ƙarfin tattalin arzikin Saudiya ka kwatanta shi da na Dangote a yau, tunda dai mun gwamnati ta ki ta yi.
Gaskiya.
So kin ga ya warware wannan matsala. To kai ma da kake low level, mai jarin 100,000 ko ƙasa da haka ma, ko 10,000 ko 1,000, za a iya kai babu jari ma ana fara kasuwanci.
Haka ne.
Ana fara kasuwanci ne da nan.
Kwakwalwa.
Kan gane ai? Ka gano menene matsalar al'umma.
Sai ka ƙoƙarin magance.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu da na gaya miki shine, shin abin nan da zan kawo, mutanen nan suna ma so su siya? Kin gani?
Eh, na biyu kenan.
Na biyu kenan, suna so su siya, are they willing to buy? Misali yanzu shikenan sai na ga a Maitama ana da matsala. Kin san Maitama a Abuja da yana ɗaya daga cikin inda yake da tsadar rayuwa. Sai na zo na ce zan fara sayar musu da pure water. Za su saya?
A'a.
Ai ba sa shan pure water.
Ba sa sha na jarka.
So are they willing to buy? Suna da ra'ayin su siya?
Ba za ka
Ba su da ra'ayin su siya. Saboda haka ka dawo unguwa. Kin gane me yake nufi?
Mm.
Na uku shine, can they afford it? Suna da kuɗin da za su iya siya? Sai na zo wata unguwa inda take can cikin ghetto ne, kada in ba da misali da wasu su kamar ana ce musu zarafi. Ainihin ghetto ghetto.
Ghetto.
Ko ba haka ba?
Eh.
Sai ka kawo ruwan roba. Wanne za su zaɓa?
Na
Pure water za su naya na ₦10 10, maimakon su cire ₦250 Su sai ƙwaya ɗaya na cikin roba.
su sai na jarka.
Saboda haka kin ga bambancin ke.
Wanda su ba da 250 su sai leda ɗaya.
Su sai leda guda ɗaya. Saboda haka kaga idan na tashi ne yanzu ina da jari, zan fara sai da pure water. Kin gane ai? Zan duba unguwar da ake da rashin pure water, sannan in fara kawo pure water unguwar. Sannan idan na kawo pure water unguwar, ai na san mutanen za su iya siya. Saboda haka dole ka kawo abu guda uku nan. Ko me kake yi?
Sai ka fara
In dai ka kasa waɗannan abu guda uku, to you are in business. Congratulations.
A taƙaice, ta yaya bankin Bellbank ya fi sauran bankuna?
Eh to, P kika ce, na farko shine yana ɗaya daga cikin banki indigenous, wato na 'yan Kano ne.
Bankin shi.
Na Bahaushe ne. Ba gane ba? Ina ga a bankuna ɗari nawa da ake da su a Najeriya, indigenous wanda a ce gashi Shi ya kawo shi with advanced technology da kowanne zai iya gogayya da kowane banki da suke da technology.
Ɗan Kano ne.
A ce kuma.
A ce shi ne. To, yana ɗaya daga cikin abin da ni a wajena ya sa ya fi sauran. Number two, shine banki da muka fara ɗaukansa a matsayin cultural bank. Banki ne na Bahaushe. Bahaushe shine kana buga waya, target ɗinmu mu arewacin Najeriya. Ko ba haka ba? Arewacin Najeriya me language ɗinsu? Hausa ne. Saboda haka banki ne na Bahaushe. Ko ba haka ba?
Masha Allah, an samu cigaba.
Na uku Na uku shine na ƙananan 'yan kasuwa da kuma talakawa. Ba ma neman mai miliyan 100 ko mai miliyan 150, a'a, muna neman mai 15,000, 20,000, wanda ba shi da shi ma yake so ya fara banki.
Banki zai
Muna so mu shigar da shi ciki. Abinda shi ma muke tunƙaho da shi da muka fito da shi da ya fi na sauran, tunda muka mai da shi bankin Bahaushe, sai muka gano akwai gap sosai.
akan
Shine muka fito da POS ɗinmu da ba a taɓa kawo irinsa ba a Najeriya, shine Soundbox. Wata na'ura ce da za ta fara yi maka magana da Hausa. Idan aka turo maka kuɗi, za ta gaya maka, ta ce maka, "Eh, kuɗin sun shigo, ₦500,000."
Sai ta faɗa?
Kuma yanzu ma mun ƙara expanding technology, zai iya gaya ma sunan wanda ya turo kuɗin.
Masha Allah.
Saboda haka kin ga baba da kaka wanda suke ƙauye ba su je makaranta ba, zai iya gaya maka kawai inda kana tare da na'urar nan, mutum ya ce ya maka transfer, to ba ruwan shi ka da kai confirming, sai na'urar sai ta gaya maka, ta ce maka kuɗin ₦500,000 sun shigo daga hannun wane wane.
Eh, zai iya gaya checking balance kuma wane Masha Allah.
Saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da shi muka fito da shi.
Wanda ba kowane banki ne suka yi.
Kuma yawa Kuma bankinmu na kowa da kowa ne, kowa da kowa shine hatta wanda yake sai da awara a bakin titi.
Masha Allah. Bankin mu kenan.
Yawa, wanda yake kan hanya, shi ma mun masa na'ura tasu ta kansu. Ban san wannan magana za mu zo da shi ba, da na zo muku da shi zaka ga ɗaya an rataya shi a wuya.
Wanda zai iya amfani da ita.
In an maka transfer zai ce kuɗin sun shigo, ɗaya kuma za ka ɗora akan tebur ɗinka in kai mai sai da awara ce ko tsire ko ɗan bagalaje duka.
ko dai wani abu da ya danganci business haka na titi.
Yawa, to kuma shi ma mun mai da hankalinmu akan yaran nan mata matasa wanda suke yin small chops, ko ba haka ba, masu yin donut, masu yin spring rolls.
Spring rolls, Samosa,
Yawa, to irin su kin ga ai suna da buƙatar jari, suna da buƙatar injin da zai dinga juya musu fulawa da za su dinga yin cake.
wanda zai dinga sauƙaƙa musu. Wanda zai sauƙaƙa musu wani aikace.
Suna yawa, to irin waɗannan, to mu su ne targeted customers ɗinmu. Kuma mun yi shi ne saboda ni ma yanda na taso, na taso ne a cikin talakawa, kuma kowa yana buƙatar taimako.
Masha Allah.
So instead of a zo ana tabara ana a malam ba ka za a yi ba, ɗora ka za a yi akan hanyar kai ma ka tsaya da kafafunka domin ka tallafa wa wasu.
A hanyar da za ka nemi kuɗinka.
A baka ilimin kasuwancin yanda ake neman kuɗi, yanda ake tsimin kuɗi, yanda ake tanadin kuɗi da kuma yanda ake sarrafa kuɗaɗen.
Masha Allah. Allah. sarrafa Wane fata za ka yi wa tashar mu ta Startalk Naija?
Eh to, Startup Naija yana ɗaya daga cikin channel ɗin da na ga ya taso da wata fikira da kuma baiwa, kamar guguwa ce ta taso domin canja yanayin yadda ake gabatar da irin talk show irin wannan. Na ga sun yi ƙoƙari kuma ina musu fatan alheri.
Muna godiya sosai.
Kuma Sun zama kamar zakaran gwajin dafi, yanzu ne suka taso, kuma yanda suke tafiya kamar guguwa. Na duba Facebook channels ɗinsu, na duba Instagram ɗinsu, na duba TikTok, sannan uwa uba na ga a YouTube ɗin akwai followers. So ina kira ga duk wanda yake kallon wannan shiri ya bibiye ku, ya yi liking, ya subscribing, domin na san za ku ci gaba da gayyato prominent mutane wanda za su ba su ilimin da ba a ko ina za a same shi ba sai an zo a Startup Naija.
Insha Allah. Masha Allah, muna godiya.
Ana musu fatan alheri kuma Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya Allah, Allah mai da kai gida lafiya.
To amin, na gode.